Juma'a na gabatar da karatuttuka da muke gudanarwa a wannan labarin ma jiya ya riske su, wasu kuma tsakan dare ne ma labarin ya riske su. Muna ba da haƙuri na rashin gayyata wanda a cikin sha'aninmu, a cikin dukkan al'amarin da ake gabatarwa, komin dare komin rana, suna kula mana da abin da ya shafi gudanar da masallaci da karantarwa da dukkanin tsarurrukan da ake gabatarwa, wanda ga su muna tare da su a wannan waje. Allah ya saka musu da alkhairi, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan akwai wakilin mai martaba Sarkin Bauchi, Alhaji Bawa, duk da cewa malami ne kuma mai sarauta ne, wanda kuma yana wanda waje sarkin da shine muna wannan waje mai wani su wannan wajen akwai su barista su ma wanda idan na ce makaranta alƙur'ani. Wato wanda shi ne ke kula da mu baki ɗaya. Akwai Mofol da muke tare da su a wannan masallaci, wanda hukuma muna da su daban, ko da yaushe wasunsu da su muke yi, dai wahala mu yi karatu alal aƙalli ba tare da mutum takwas ko fin haka daga cikin wanda suke riƙe da wa'innan wato makamai na wannan kaya, kuma ko da yaushe muna tare da su, muna musu Godiya da wannan ƙarfafawa, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai hukuma da suke tare da mu, wanda duk wa'innan da yawa muna ambatan sunansu ne kasancewan mun saba zama da su, bai kamata a ce mun ambaci wasu ba mu ambace su ba. Da wakilai na hukumar DSS da muke tare da su su ma a wannan waje, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan kuma akwai wanda yake matsayin uba gare mu, shine Khalifa Sheikh Muhammad Nuruddin Sheikh Ado Musa, wanda yake tare da mu a wannan wajen tare da wakilcin ɗan uwansa Sayyidi Aliyu Sheikh Ado Musa. Duk da ina kyautata zaton cewa yanzu suna gabatar da tafsiri. Mun saba gabatar da tafsiri da dare, lokaci na halartar kowa. To amma kuma a daidai wannan lokacin ana gabatar da tafsiri, ban tsammanin za mu iya jinkirtawa har ya kai ga lokacin da za su halarci wannan taro. Kamar yadda haka jiya mun samu wato uzuri na wakilin wato Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Tahir Usman Bauchi, kasancewar a daidai wannan lokacin yau su ma suke rufe tafsiri na Sheikh Ahmad Tijjani Yaya Malam tare da Shehu Hadi Jika Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi da sauran 'yan uwa baki ɗaya. Ina mai bada haƙuri wa'inda na marabce su da wanda ban marabce su ba, kasancewan ba mun gama marabtan bane, akwai sauran lokaci, za mu kuma ci gaba da gabatarwa. Akwai wanmu Sayyidi Muhammadu Nafi da Sayyidi Usman Shagari, duka ina kallon su a tare da mu a wannan waje. Akwai Sayyidi Malam Adam Wasai wanda ya yi tattaki yana tare da mu. Akwai wanmu wanda shi ma kullum muna tare da shi, Malam Lawan, yakan zo karatun nan da rana, yakan zo kuma karatun nan da daddare. Kullu yaumin yakan taso ya je shi karatun dare na Ashifa, ya zo karatun rana na tafsir. Allah ya saka masa da alkhairi. Wayannan sunan nake da nake kakkamawa suna ne da kamar yadda na faɗa, abin wato wai in dambu ya yawa baya jin mai. Ina ganin malam daga garinmu na tuna mini garin nan, Rudubida, afwan, garin Rudabida, wanda shi ma Malam Adam daga can sun zo su, Allah ya saka musu da alkhairi. To ina ba da haƙuri, ana ci gaba da ɗaukan suna kuma ana turo mini, amma musamman kuma ina godiya wakilin wa kwamitin masallaci baki ɗaya wanda suka tsaya cikin wannan hidiman, musamman tun daga masu ƙoƙarin jagoranci na addini kamar irin shi gwani Malam Hamza da wanda suke taimaka masa irin su Sayyidi Muhammadu Nasir Al-Muqaddam shi ma, da su Sayyidi Malam Siba Waihi da sauransu, musamman kwamitin kuma gudanarwa irin su Al-Imam Shafi'i, Sayyidi Malam Jahashu, su Professor Malam Hayatu, da dukkanin wa'inda suke cikin wa'innan tsarurruka da wanda ban ambaci sunansu ba, duka ina mai bada haƙuri. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Kafin mu ci gaba da karatu, kamar yadda aka sani, akwai tambayoyi wanda sun tsaya mana a wuya, wa'inda an yi tambayoyin da yawa, amma saboda gazawar lokaci a cikin tafsiran da ake yi kullum selecting ake zaɓa ake yi a amsa wasu tambayoyin. To da yawa muna ba da haƙuri wanda ba su tambayoyinsu ba, duba da cewa karatu ba tsayawa yi ba. Nan duk ranar Juma'a muna gabatar da karatuttuka, kuma muna ta shawarin cewa mu ga karatuttukan mu nan zai ci gaba da ran Juma'a mu ɗauko wasu littafi makarantar ne, ko za mu canza tsari duk ran Juma'a ya zama tafsirin Alƙur'ani za mu yi. Wannan duka muna duba da wannan shawari. Idan abin da aka yanke, insha Allah za mu sanar bayan wannan lokacin. Sannan kuma akwai wato masu addu'o'i, neman addu'o'i daban-daban, wanda wayannan abin da ya shafi neman addu'a abubuwa ne wayanda suna nan tari yawa, amma daga ciki wanda yake ya taɓa zuciyar mu a ciki, akwai wanda aka sace masa yarsa a Neja. Jiyan nan ma sun sake kauka mana wannan addu'a akan al'umma a sa su cikin addu'a. Akwai wanda suke da marasa lafiya, dukan nan ana neman al'umma su addu'a. Addu'o'i suna nan daban-daban. Muna fatan wanda aka ƙwace masu ‘'ya'yansu nan, Allah ya kubuto da su, albarkacin Annabi Muhammadu, albarkacin Alƙur'ani. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, a wannan wajen muna tare da manyan malamai wanda bai kamata mu yi tuya mu manta da albasa ba. To amma kasancewa a ƙarshen lokaci da yawa malamai za a gabatar da su, shi yasa ban buƙaci sai na ƙaddamar da su da wuri tun daga wannan lokacin ba. Allah ya ba mu nasara. Akwai sarkin sharifai, shi ma duka yana cikin tsarin malamai ne, saboda su mukamin su Mukami ne na annabta, al'ulama'u warasatul anbiya. Insha Allah duka da mu zo za a ambace su a ƙarshen karatunmu albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah za mu tashi daga yanda muka tsaya. Kafin mu shiga tafsir, ‘yan uwa, mun rubuta huɗuba mai tsayi a yau, wanda duka huɗuban abin da take tattauna mana shine rayuwanmu na yau da gobe, da alherin da muke riska da kuma asarar da muke yi, musamman a wannan wata na Ramadana. Yaya muka fuskanci wannan watan mai albarka? Yaya kuma za mu bar wannan watan ya wuce mu? Ya kamata har yanzu mu yi lissafi, mu koma cikin hayyacinmu. Da yawan mu mun riski wannan wata a wannan watan ne, amma ba lallai mu maimaita shi a rayuwarmu ba. Shi yasa huɗubin mu yake cewa ina ma da a ce a cikin mu mun san wanda Allah ya karɓi aikin sa yayi rabo, mu tsaya mu taya shi murna. Ina ma da mun san wanda yayi asaran wannan watan, mu je mu masa ta'aziyya. To amma ala ayi halin muna fatan dukkan mu Allah ya karɓa ibadunmu. Daren Lailatul Qadri yana daga cikin mafi girman abin da ake nema a wannan wata na Ramadana, domin a daren aka saukar da Alqur'ani, a daren kuma Allah subhanahu wataala ya kaddara dukkanin abin da yake kaddarawa. Shi yasa ake ce mishi Lailatul Qadri, dare ne na iko da izza. Ubangiji yakan yi abin da ya ga dama ma wanda ya ga dama. To a wannan daren, ƴan uwa, hadisai sun tabbata Allah sallallahu alaihi wasallam cewa daren Lailatul Qadri ɗin nan annabi ya faɗa Allah subhanahu wataala yana ba wa mutane duk abin da suke buƙata. To abin da yake a cikinsa shine he zamo daren Lailatul Qadri dare ne da lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai faɗi daren, sahabbai sai ya zama ya same su suna tattauna wani kadiya, sun ɗaga murya. Manzo Allah sai ya ce ku yi shiru, ku yi shiru, ku yi shiru. Kafin su yi shiru manzo Allah sai ya ce kun gani har an mantar da ni, inji manzon Allah. Ya ce da zan gaya muku yaushe ne daren Lailatul Qadri ku daina jayayya. Amma wannan hikima ne a cikin saƙon annabi. An taɓa tambayar manzo Allah, ya Rasulullah kana mantuwa? Ya ce ni ba na mantuwa, sai dai akan sa na manta dan na yi sunna. To wani sunna ne a nan? Shine da annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu daren Lailatul Qadri kawai dare kaza ne, kowa bacci zai, sai ranar ne da a zo a taro kamar bikin sallah. Sai annabi ya ce to daren Lailatul Qadri ana samun sa ne daga 21, 23, 25, 27, 29. Amma mafi ingancin malamai da yawa kamar irin Sayyidina Abdullahi bin Abbas sun tafi akan cewa sun samu sirrin daren Lailatul Qadri. Wasu ma sun ce annabin ne sanar da su, amma sanayya wanda yake na keɓantattu. Ya san sanarwan ba zai cutar da su ba, cewa daren 27 shi aka fi mafi ƙarfin tsammanin al'ummar musulmin duniya. Daren 27. Shi yasa idan ka tafi ƙasashen Larabawa da ƙasashen Magariba ɗin nan, yankin gabas ta tsakiya da ina da ina, za ka ga suna yin shiri a daren 27 a matsayin kawai dare ne Lailatul Qadri, dare ne da za su saka dukkanin taurari su yi kayan ado da kayan ƙawa, dare ne da za a kwana ido biyu ana addu'o'i, ana salati, ana yanke yanke, ana istighfari. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa yana daga cikin abin da ya karanta ya tabbatar da Lailatul Qadr shine ya ce idan ka ɗauki inna anzalna fi Lailatul Qadr, ka samu Lailatul Qadr a farko ko? Sai ce nabi da ka sake jin Allah ya ce Lailatul Qadri khairun min alf shahr, ka sake samun Lailatul Qadr nawa? Biyu ko? Tanazzal malaikatu ruhu fiha bi salamu ya al-fajr. Sai ke cewa to da ka samu Lailatul Qadr ɗin nan a ciki har guda uku. Sai ce idan ka ɗauko kowanne Lailatul Qadr zaka ga zai baka harufa ne guda tara. Idan ya baka tara taran nan guda uku zai baka guda hiya ɗin nan shine na uku. Idan ka ɗauko ka tara sai ya baka harfa tara tara guda uku. Tara uku kuma ya zama nawa? 27. Yace idan wannan bai fita maka ba ka sake ɗaukowa inna anzalnahu fi lailatul qadri, da ka ɗauki kalma kalma nan suran kana karantawa inna anzalnahu fi lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alfi shahr, kana karantawa a ina za fi kalma da kamar lailatul qadri, afwan na tsallake shi ɗazu, shi yasa ashe ni bar na uku ɗin. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri su ne guda uku ɗin. Wannan su ne dai baka wato 27. To haka in ka ɗauko kana zuwa salamun hiya ɗin nan, ma'anan hiya ita ce, to wannan hiya ɗin shine 27 kuma ya kama daren 27 ne. To duka wannan malamai suna faɗi ne saboda mutum kar ya ga cewa 21 ya wuce, 23 ya wuce, ya kwanta ya yi rauni. A'a, a tashi a yi ta ibada, a yi ta addu'a. Zakatul fitri ɗin nan da yawa wasu mu ba sa yi, da yawa kuma wasu mu Allah ya taimake su suna yawan yi.
Mutum yayi ƙoƙari zakatul fitri, zakkan fidda kai, ya zamto cikin masu bayarwa ba cikin masu karɓa ba. Amma falala ne daga Ubangiji, yana ba mu wanda so. Wani ya taɓa mun tambaya wanda yana da muhimmanci a ciki, ya ce min, to malam, yanzu zakatul fitri mutumin da ba shi da aure zai iya fitarwa? Na ce tabbas mai wanda bai da aure zai iya fitarwa. Me yasa? Zakatul fitri ana cirewa ne ga wanda yake da wadatan da zai ciyar da wani. Shi kuma ciyarwa ba lallai sai mutum na da aure ba. Wani za ka yi samun shi bai ma yi shekarun da zai aure ba, amma yana da wanda yake ciyarwa, iyalai da yawa a ƙarƙashinsa. Kaga zai cire musu zakkan fidda kai. Wani za ka ga same shi, shi kuma ya wuce shekarun auren, amma kuma yana ciyar da wasu. Kaga zai cire musu zakkan fidda kai. To zakkan fidda kai ana cire shi ne gwargwadon wayin da kake ciyar da su. In kuma akwai abin da Allah ya baka ya hore maka, ka ƙara bayan abin da ka bayar na abinci, ka ba da na shefane. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Babban hikiman shine al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kwan 29 bakin su a rufe. Wani bai saba cin abinci a wannan lokacin ba. To yana so ranan sallah, ranan da kowa yana nishadi yana farin ciki, shi kuma sai ka samu iyalansa ba su da abin da za su ci. Ya saba dama sai an tashi an waye gari zuwa yamma yake nemo ya samu. To ana jiran har ran sallah ma sai yamma ya samu ya kawo abinci. To sai a bayar da wuri. Malamai sun yi magana akan cewa zakkan fidda kai ana iya ba da shi kafin sallah da kwana 2 ko kafin sallah da kwana 1, amma wanda ya fi tabbata a sunna shine ranan sallah da safe ake bayarwa. Amma saboda zamani ya canza da kuma yadda al'amura yake, idan ka ba wa wani mutum ran sallah da safe, to again ka sake haɗa shi da cefane ne a wannan ranan, bai san yadda zai yi ba. La'alla in ka ba shi kafin nan da kwana 1 zai shirya ya san yadda zai yi. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu cikin masu bayarwa ba cikin masu karɓa ba. Allah ya sa kuma mu yi ƙoƙari mu bayar. Manzo Allah ya faɗi falalan zakkan fidda kai, falalansa yana nan da tarin yawa da tarin lada. Yana daga cikin alherin duk wanda ka bashi, Allah zai baka ladan azumin wanda ya ci wannan abincin da ƙari, kuma shi wannan ba a rage masa ba. Dan kar wani kuma ya ce ni ba dan karɓa ba, dan kar a baka ladana. A'a, in ka ba ma wani ma, shi ma da ya dafa ya ba ma wasu, Allah zai bashi ladan. Allah ya ba mu ladan albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu tashi daga yanda muka tsaya insha Allah. Tafaddal. La yakrannak.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد.
Allahu akbar. Ubangiji madaukakin sarki ya yi mana magana game da yadda ya tsara rayuwarmu na yau da kullum da kuma yadda al'amura yake gudana, abin da ya shafi tsakanin annabawa da sahabbai, da abin da ya shafi munafukai, da kuma abin da ya shafi wanda suke imani muminai. Allah sai ya nuna mana irin yadda ake jin daɗin rayuwar duniya da yadda kuma ake jin daɗin rayuwa na ranar alkiyama. To amma sai ya zamto rayuwar duniya shine rayuwar da a yanzu muke rayuwa a cikinsa. Ba kowane mai imani ba ne imaninsa zai tafi kai tsaye zuwa ga kan ribar rayuwar lahira. Kowa za ka ga ribar rayuwar duniya ya fi damun mutum. Akwai wanda ma za ka ga yana cewa shi Allah ya sallame shi a duniya ya ishe shi. Shi ne Allah ya gaya mana cewa a cikin wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana. A cikin mutane akwai wanda zaka ga yana cewa Ubangiji ka ba mu alheri a nan duniya. Ubangiji cewa wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Ranan kiyama bayi da komai, ya hakura da abin da Allah ya bashi a nan duniya. Amma a cikin akwai wanda yake cewa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Akwai wanda shi yana nema a wajen Allah gabaki ɗaya, zai ce Ubangiji ka bani alherinka na duniya, ka bani alherinka a lahira. Wannan shine sinfin da mu'mine suke kai. Akwai kuma khawas wanda su sun je sun fahimci wani abu, shine wardwanu minallahi akbar. Sun fahimci yardan Allah abu ne wanda yake mafi girma. To su sun haƙura da abin da yake cikin duniya, a lahiran ma babban burinsu shine Allah yarda da su. Akwai wayanda su kuma a lahira abin da suke nema, suna neman zatin Ubangiji ne. Su ne wanda manzo Allah ce mana Allah yana gaya masa wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu. Ka yi haƙuri ka zauna da wa'inda A lahiran nan ba abin da suke nema, a duniya ma ba abin da suke nema, zatin Allah kaɗai shine abin neman su. Manzo Allah wani hadisi ya ce su aljanna ma sai an sa musu sasare a shigar da su aljanna, sai da su zuciyansu kawai su burin su zatin Allah suke nema. Shi kuma zatin Ubangiji ba zai bayyana wa mutane ba sai a lokacin da aka shiga aljanna. Domin duk wanda ba zai samu shiga aljanna ba, shi da ganin Allah ila yawmil qiyamati babu shi har tashin kiyama, har yawma takunu ta kare ba zai ga Ubangiji ba. Domin ganin Ubangiji daɗin sa yafi a shiga aljanna daɗi. To su da su kasance cikin wa'innan. To amma ya Allah yake ba mu tsoro. Rayuwar duniya rayuwa ne mai jan rai, mai jan zuciya. Duk wanda ka gan shi a nan duniya kaga bai kwaɗayinta ba, a'a, gaskiya bayi da rai a jikinsa, sai dai ya fi ƙarfin kwaɗayin nafsu na zuciyarsa. Amma dukkanin wani mutum mai rai, Allah ya gaya mana zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal hars. Allah ya ce zalika mata'ul hayatid dunya. Wa'innan abubuwan jin daɗin duniyan abubuwa ne wanda zai wahala ka ga mutum ko mahaukaciya ne daga tana son ƴaƴanta, akan ɗanta sai ta kuka, ta rikici, ta fitini mutane. Wani haukan kuma daga akan kuɗi ne mahaukacin. In ya samu kuɗi zai riƙe yi ta ɓoyewa, ya ta nanike shi, ba zai iya kashewa ba, amma zai karɓa a bashi. Wani kuma haukansa zaka ga akan wani abin duniya ne ya tara, wani ma akan kuɗin yake haukacewa. To kowa da irin abin da haukansa yake. To wa'innan abubuwan duniyan, zuciyar ɗan adam suna kewaye da wa'innan abubuwan jin daɗin duniya. To shine Allah yake gaya wa manzon Allah sallama, ya rasulullahi, ka gaya wa muminai da wanda suke sauraron saƙon Alƙur'ani, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, domin taqallubul ladina kafaru fil biladi, yanda kafirai suke jujjuyawa a ƙasa, kaga kafiri yayi nan ya samu duniya, yayi nan ya samu duniya, kai kuma in ka matsa kaga musulmai sun ki dafa maka, sun ki mara maka baya, sai ka ce wallahi zan bar musulunci, ai tunda musulmai ba su kishin ƴan uwansu. A'a, wa musulmai kake musulunci ko wa Allah kake musulunci? Wa Allah kake musulunci. In dai zaka yi ta'aunawa da duniya ne, to har tashin kiyama wanda suka kafirta Allah sun fi jin daɗi a duniya, domin haka Allah subhanahu wataala ya tsara. To shine Allah yake cewa mata'un qalilun, rayuwar duniya ɗan kaɗan ne, gwargwadon jin daɗin duniya ɗan kaɗan ne. Summa ma'awahum jahannam, sannan makoman makiya Allah, makoman wanda suka saba ma Allah suka zaɓi duniya, da su koma wutan jahannama ne. Wa bi'sal mihad, makoma yayi muni. Anan malamai suna ba da kisosi na wanda suka bar duniya suka zaɓi Allah, da suka bar duniya suka zaɓi Allah kuma Allah ya musu wato sakayya da aljanna. Daga cikinsu akwai sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ana ce masa banda Suhaib ibn Bilal ar-Rumi, wanda kullum muna faɗin sunan shi, shine farkon ambasadan Annabi sallallahu alaihi zuwa garin Madina. Banda Ammar ibn Yasir, banda Suhaib ibn Bilal ar-Rumi, sannan akwai sunan shi nan ya kwanta mini, wanda sunan shi ya kwanta mini. Shi yana daga cikin sahabban da suke da gata a wajen iyayensu. Kafin ya musulunta, duk duniya a lokacin Larabawa ba wani matashin da tsaban turaren da yake sakawa da suturar da yake sakawa ake neman ya zo ya zauna da mutane a cikin jama'a kamar shi. Duk wajen da ya je zauna sai an ba da labari a ce yau wane ya zo wannan wajen ya yi hira da mu. Amma abin da zai baku mamaki, mahaifiyarsa ta kafirce wa manzon Allah, ta ki imani da Annabi. Ita kuma mai dukiya ne, kuma ita ce gatansa. Ta kira sa, ta ce masa tana son ya rabu da Annabi. Shi kuma ya ce shi da Annabi sallama babu rabuwa. Ta ce to ni kuwa zan janye duk tallafin da nake baka. Ta janye dukkanin wani tallafinta, ta ƙwace, ta hana shi, ta daina bashi, har ya zamto ba abin da ya rage masa sai sutura ɗaya da shi yake yawo. Ta ga haka ya ƙi yiwa, ta ce to a sanar da shi zan mutu in mai baƙin fenti, zan zauna akan hanya, rana ya fito ya faɗa a kaina, yunwa ya same ni, kishin ruwa ya same ni, ba ci abinci ba, har sai na mutu in bar mai mummunan tarihi a Laraba a ce shi ya kashe uwarsa da bakin ciki. Ya ce shi kuwa ba zai bar ta ba, ba zai kula ta ba, yana tare da Annabi. Ya ci gaba da rayuwarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda mun yi tarihinsa a yaƙin Uhudu, har ya zo ya bar duniya ba shi da kaya sai mayafi ƙwaya ɗaya, a rufe kansa kafansa ya fito, a rufe kafansa kansa ya fito. Manzo Allah ya fashe da kuka, ya ce ya zaɓi Allah, Allah subhanahu wataala kuma ya bashi aljanna. Amma abin da zai baku mamaki, sai ta kai ga cewa lokacin da mahaifiyarsa Ta zo ta zauna a rana, ta kwana ɗaya, na biyu ta faɗa tana suma, ba abinci, ga zafin rana irin na garin Makka. Shi kuwa ya ce ba zai juya akan imani da annabi ba. Labari ya zo ya same shi, aka ce mahaifiyarka ta mutu amma ta farfado, saka in ta sake suma ba a tunanin za ta tashi. Ka je, damuwanta kawai ta ganka ne. Ya zo ya same ta ya ce, baba, ki tashi shiga ɗaki ki samu ruwa ki ci, ga abinci. Ya bata ta ci, ita ba za ta ci ba. Ya ce, to baba, me kike so? Ta ce wallahi ita kuwa za ta mutu a nan, kuma duniya ta sani bakin cikinta ya mutu. Ya ce wallahi da kin sauƙaƙarwa kanki, da kin sauƙaƙarwa kanki, da kin san inda nake tare da annabi, da kin haƙura. Ya ce mama, idan ranki dai zama guda 100, wannan ran ki kwan 100 baki ci baki sha ba, kina cikin rana har ki kwanta ki mutu, a bizne ki ki sake fitowa, wannan ɗaya ran ya sake ki mutu har ki ɗarin su kare, to wallahi ba zan juya ma annabi baya ba. Anan ne ta gane, ta ce to wannan fa ba abin da zai sa ya juya baya. Ta tashi ta fara cin abincinta. Sai da kaga ya zaɓi Allah, kuma haka ta bashi. Lokacin da aka zo aka yaƙin Uhud, yana ci wanda suka yi shahada. Bayan ya yi shahada, aka zo rigan da za a mai likkafani babu. Sahabbai suka yi ta kuka saboda irin sanin gatansa da yanda ya juya wa duniya baya, ya zaɓi Allah, ya zaɓi Annabi Muhammad. Akwai irin su Sayyidina Abu Dharr al-Ghifari. In an ce ashabbai ne, akwai Ahlus suffa, wanda su ne aka ɗauko sunan sufaye daga asalin su, su mutum 300 ne zuwa 400, wanda su ba sa neman abinci, ba su komai. Su Sayyidina Abu Hurairah duk suna cikin su. Su abin da suke kawai faranda ne a kofan gidan Annabi Muhammadu. Bayan masallacin Annabi akwai wajen da ake ce mishi Dukkatul Agawati, nan suke zuwa su zauna, ba sa neman abinci, ba su zuwa komai, ba sa komai, su sana'a ma ba su. Su abin da suke jira kawai me annabi zai yi su rawaito su ce annabi yayi kaza, me annabi zai faɗa na wahayi su rubuta. Su ne wanda suka rubuta Alƙur'ani, amma rubutu daban-daban, aya ɗaya a nan, sura ɗaya a nan, kaza a nan, ba a jumlatan ba, sai bayan manzon Allah aka tara Alƙur'ani. Wa'innan su ne Ahlus suffa na farko, su ne wanda Allah ya ce wa annabi wa'innan fa ba komai suke nema fa a ranan akiyama ma, ko aljanna ba ci ne burinsu ba, zatin Allah suke nufi, saboda su tsaban sun haƙura sun bar duniya. To barin duniya mun yi magana akwai mataki guda uku ne. Akwai zuhudu fardin, akwai zuhudu fardin shine anil haram, sannan akwai zuhudu fadlin wanda shine zuhudu na falala, wanda shi kuma anil halali ne. Akwai zuhudu salamatin, shi kuma anil shubha. Zuhudu shine mutum ya ga abu haramun ya kauda kai. Wannan kowane musulmi wajibi ne a kansa, domin innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Idan ka ga haramun ka kauda kai, wannan shi ake ce mishi zuhudu fardin. Wajibin kowane musulmi yayi wannan gudun duniya, ko ya so ko ya ki. Ba za ka ga haramun ka ci ba, ba za ka Garba ka ci ba, ba za ka ga abin da yake Allah ya haramta ma irin naman alade, kare da sauransu, abubuwan da ya shafi zina da sauran sabo, duka in ka gansu ka kauda kai akan su. Wannan wajibi ne, zuhudi ne ga barin duniya. Akwai zuhudu fardin, shine wannan na farilla ne. Akwai zuhudu salamatin, shine wa bainahuma umurun mushtabihatun. Akwai al'amura wanda su shubha ne, wannan zuhudu salamatin ne. Idan kaga shubha, in kana da dama ka hakura ka batta, domin barin shi ka kuɓuta ranan kiyama ba za ma hisabi a kansa, ka zo kana inda inda ba, kana eh da kaza ne, da kaza ne. To akwai kuma zuhudu fadlin, shine wannan abun halal ne, amma sabida kiyayewa da kuma son Ubangiji sai ka hakura da shi. Mutum ya kwanta bayan sallan isha'i ba zai tashi ba sai an kira asubahi, wannan ja'izi ne. Amma saboda gudun duniya sai ka tashi ka ce ni kuma barin tashi in yi nafila. Me yasa wannan? Ka bar baccinka wanda ja'izi ne ka yi shi, wannan kayi gudu wa duniya, kayi abin da yake zo da fadalin nan, kana da falala. Mutum ya ci abinci so 9 a rana, ina da shi halal, ya halatta. Amma sai ka ce ni kuma bari in ci so biyu, in ci da safe na ɗauki niyan azumi, da yamma in sha ruwa, wannan a matsayin sunna ba na farilla ba. Wannan kaga zuwa fadlin ne, ka gudu wa duniya ne, ka ɗauki falala. Mutum yana da ikon a ce yana takalma 100, sutura 1000, amma sai ya kau da kai ya yi ‘yan kaɗan a cikin rayuwarsa, wannan zuri ne falala. Har yanzu in ina tuna labarin wani shugaban ƙasa da aka yi wanda ya rasu, alheri ne ya kamata in faɗi sunan shi, shine Umar Musa Yar'adua. An ce farkon lokacin da ya zama shugaban ƙasar Najeriya, trailer aka kawo masa da akwati kala kala, yanda ake wa amarya kaya aka masa. Wani ne kawai daga cikin wanda ya shiga wani kwana a Najeriya, ya shiga honors kwana, ya ɗebi abin da ya samu, yake so ya bashi cin hanci, kawai ya turo, kawai yana zuwa aka ce ai an kawo maka kaya. Kaya eh, akwati kala kala ya da aka masa.
Ya ce wannan na menene? Aka ce ai wani ne caka maka. Ya ce to wai ga masa ni ban da kaya, a je a raba talakawa wanda ba su da kaya su je saka. Zaka ga dai saka hula ga irin yadda kayan da yake saka. Wannan zuhudi ne, falala ce. A matsayinsa na shugaban kasa ba haka aka ce mana ba da ai gyaran sola ne ko injin mai ne aka ce mana na gidan shugaban kasa, an ware man janareton gidan shugaban kasa, ana cewa ko dai ci nawa ne, ko biliyan 6 ne a shekara. Da haka dai ana bada lissafin dai, ni dai da na ɗan rirriƙe amma na manta, masu bibiya za su je su karanta su gani. Sai da me yasa ba zuhudu, ba zuhudu. To wannan shine abin da ake nufi da zuhudu. To bayan sahabbai akwai wanda suka yi, ba iya sahabbai ba ne suke zuhudu. Akwai wanda kissosin su ya tabbata, ya kai ga cewa akwai wani bawan Allah wanda yana yin kira da wuka, amma in ya zo sa hannu yake a wuta kawai ya ciro wutan, wanda mai tafsirin Ruhul Bayan ya kawo shi, zai sa hannu kawai a ga ya ciro, yana lallan kusa da hannun shi, ba ruwan shi. To sai aka ce wannan dai an san ni ba dai sharifi ba ne, kuma kiran mako yanta yayi, balle a ce ya gada ne. A ina ne ya je samu maganin wuta? Ranar da aka matsa masa ya ce to ni bari in gaya muku dalili. Ya ce akwai wata baiwar Allah ne da ya neme ta, yana so ya aure ta, sai ta ƙi shi, bai da wadatar da zai aure ta, sai ta je ta auri wani. Shi kuma Allah ya jarabce shi da santa har ta auri wani, wannan ɗin ya zo ya rasu. Bayan ya rasu kuma ya barta da iyalai da yawa, ita kuma ta saba rayuwa na alfarma. Sai ya zamto bayan ya barta da iyalai da yawa, sai ta zo tana neman yadda za ta rayu. Abin da ya ban mata suka cinye. Bayan ya kare, ta zo tana neman yadda za ta rayu da 'ya'yanta, sai ta zo ta same shi, sai ce shi kuwa ba zai bata abin da take so ba har sai in ta yadda masa da kanta. Lokacin shi kuma Allah ya fara ba sa wadata. Ita ko ta ce to shikenan, duk abin da yake buƙata ita ta yadda, amma ya bata ta je ta biya bukatarta. Ya bata dukiyan ta tafi. Bayan ta yi nisa ta tafi, ta je ta sai ta dawo. Da ya zo sun je su yanda dai dukkanin abin da zai iya mata zai yi. Sai ta ce masa wane ka ji tsoron Allah. Wannan kalmar da ta gaya masa, yanda ka san ya ga wutan jahannama, imani ya mamaye zuciyarsa. Sai ce mata to ki wuce ki tafi. Ta wuce ta tafi, ko taɓa ta bai ba. Tun daga nan zuciyarsa sai tsoron Allah. Ya ce tun daga nan na zo ni wuta ya balle ni kawai, sai na ga na taka wuta, sai na ji kaman na taɓa ruwa. Ya ce to tun daga nan ni kawai sai Allah ya ɗauke min wuta tun daga duniya ba ta kama ni balle wutan lahira. Wannan malamai sun tabbatar da shi, yana daga cikin tarihin wanda Allah ya musu wannan alfarman, saboda kawai ya ji tsoron wutan lahira, Allah sai ya kiyaye shi da na duniya ma. To irin wayannan suna nan, kau da kai ga duniya, Allah yana ba wa mutum dukkan irin wannan abu. Idan mutum ya kiyaye ya bar dukiya na haram, za ta kai ga mukamin da in ka sa hannu sai Allah ya baka na halal, kuma ba tare da ka nema ba, babu aljunka sai Allah ya baka. Wannan mun gaggan shi tare da bayin Allah, kuma mun jijji labarinsa. Akwai ɗaya daga cikin shehunanmu ana ce Sheikh Abbas Sufyan Kano. Shehu Sufyan Kano nan sharifi ne, sannan kuma mutum ne wanda yake mai gudun duniya, kuma sun yi karatu tare da malam mahaifinmu. Lokacin malam ya zauna a Kano, ya zauna har gidan Shehu Atiku radiyallahu ta'ala anhu. To Shehu Abbas Sufyan duk shekara yakan zo masa ziyara na zumunci. Idan ya zo ya same mu a nan aka yi sallah, a al'adan da ya saba zuwa ana sallama, sallah fa aka yi, domin idan ya zo da yawa mutane za su zazzo, ba wanda ya san ma kawai an ga motoci an zo, kowa ya dinga zuwa. To idan ya juya yakan sa hannu a aljihunsa, sai kawai ya kira ɗaya daga cikin ƴan uwa ya ce gashi ka raba mutane. To idan ko ya baka, duk mutanen da suke nan nan he ka ji na ƙarshe kuɗin ya ƙare. Wannan mun gan shi ne a idonmu. Kuma abin da zai baka mamaki, idan yana zaune yana karatu, an taɓa turo masa da sako daga wajen shugaban ƙasa, wakilan suna zaune, ya ce ku basu mu gama karatu. Aka ce wannan fa wakilan shugaban ƙasa ne. Ya ce shugaban ƙasa muna karanta ayan Allah, su jira mu. Ba wasa, da gaske suke yi. Ka bibbi tarihin shi Alayhi Hazimi radiyallahu anhu, idan ka zo wajen shi ko babu, in ya daga sai ga buzunsa, sai ga ya ciro ya baka. Wannan Allah yana yi wa bayin Allah. Haka ya faru da sabon annabi. Sai tuna Aisha alaihi salam ta ce manzo Allah ya bata dabino a kwano a ɗakinta, kullum takan je ta ɗauka ta ci. Har yayi shekaru tana ci, ita ta mamanta, ta ce a wai wannan dabinan kan ba ɗan kaɗan annabi ya bani ba, gashi har yau kullum ina ci. Ta ce bari in auna in ga nawa ya rage. Ta ce tun da na auna ya ƙare. Sai da shi Allah ba a auna masa, ya bayar ne babu hisabi, a ci babu hisabi. To shine abin da Allah yake faɗi.
Mata'un qalilun, rayuwar duniya dan kaɗan ne, summa ma'awahum jahannam, sannan kuma daga nan a faɗa wutan jahannama in mutum ya shagala da duniya. Wa bisal mihad, shimfiɗin jahannama yayi muni, Allah mun tuba. Na'am, lakin alladhina taqaw rabbahum.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار.
Allah. Ubangiji yake cewa lakin alladhina taqaw rabbahum, sai dai wa'inda suka ji tsoron Ubangiji suka bar kayan duniya, wa'innan lahum jannatun, suna da aljanna ranar kiyama, tajri min tahti al-anharu, wanda korama guda huɗu suke gudana ƙarƙashin ta, da na zuma da madara da na ruwa, wanda Allah subhanahu wataala ya sanya musu da suna shan shi. Allah ya ce wa'innan khalidin fiha, da su dawoma a cikin aljanna. Me yasa da su dawoma aljanna? Shine niyyar su. Niyya shi yake sa mutum ya dawoma aljanna. Allah ya sa mu dawoma. Allah ya ce nuzulan min indillah. Aljanna guest house ne, ma'ana masauki ne na musamman da Allah ya aje, special guest house VIP da ya aje ma wanda za su shiga aljanna. Shine abin da ake nufi da nuzulan, masauki ne na musamman min indillahi da Allah ya aje domin wa'innan su ma baki ne na musamman a wajen Allah. Wa ma indallahi khairul lil abrar, abin da yake wajen Allah ya fi alkhairi ga bayin Allah wanda suke kubutattun bayin Allah. Allah ya taimake mu. Na'am.
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب.
Allah. Ubangiji yake cewa wa inna min ahlil kitabi, ka sani a cikin wa'inda Allah ya ba su littafi, domin Ubangiji ya gaya mana irin munanan ayyukansu, ai ya gaya mana munafincin su Yahudu da Nasara da irin munanan ayyukan da suka dinga yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. To amma al'adan Allah yana da adalci. Ubangiji baya kama wani da laifin wani, baya kama laifin wani da laifin wani, sai a wajaje guda biyu zuwa uku. Waje na farko shine uban da ya sakaci ya bar 'ya'yansa suka halaka. Suna da haƙƙi na ubansu ya cece su, ya nuna musu hanyar shari'a, amma yana gani ya ba su. Zai tashi ya zo masallaci a yi salloli biyar, ya bar 'ya'yansa suna yin jam. Shi zai zo ya wuce su a filin ƙwallo, bai damu da me kuka yi ba, bai kuka yi ba, ruwansa. To Allah ya gaya mana ku anfusakum wa ahlikum nara. Ranan kiyama za a iya masa hisabi, ya cancance ji aljanna. Wa'annan yaran kuma da musu hukunci su je wutan jahannama, su ce ya Ubangiji, ai mu ma ko muna da laifi, akwai ubanmu wani shi ya mana kaza, ya mana kaza, da ba din bai kula da mu ba, mu ma da mun bi hanyar da ya bi. Ya Ubangiji, mun kawo karan shi wajen ka. Allah ya ce ni ko alƙali ne mai adalci, ko zo da shi. Haka da su tattale ubansu, in yi wasa, in ba dai karfinsa ya kai a wajen Allah ba, su yi da shi wutan jahannama tare, domin ya ci amanan abin da Allah ya bashi na ajiya. Shi yasa manzo Allah ya ce kullukum mas'ulun wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowa a cikin ku kiwo Allah ya bashi, ba wai dan ka haifa kawai kai ka kera ba, a'a, za a tambaye ka akan abin da Allah ya baka. To kun ga wannan abu na farko kenan. Na biyu shine malamin da yake cikin wanda ba su sani ba, masanin da ya sani, wasu wanda ba su sani ba kuma suna buƙatar a sanar da su, ya ƙi ya gaya musu, yana kallo suka yi abin da ba daidai ba, domin shi ai ba shi ba ne. Shi ma Allah zai kama shi da laifin ya gani bai tsawatar ba. Yana daga cikin laifin da Banu Isra'ila aka dinga kama su da shi shine suna gani sukan kau da kai, ba za su tsawatar ba. Shi yasa da uba da kuma malami, Allah subhanahu wataala ya ɗora musu nauyi in sun ga ba daidai ba su tsawatar. Shi yasa mutum ya sa ido, ba sai lalle malami ba, duk al'umman da za ta ga ana yin ba daidai ba ta tsawatarwa, to Allah yana ɗaura mata laifin masu yin mummunan aiki. Allah ya tsare mu. To na ƙarshe kuma shine ma'iya.
Mutumin da za a je a yi abubuwan duk tare da shi, kuma zuciyarsa bai ki ba, yana tare da su. To dama Allah ya ce mana wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Idan ka karkata zuwa ga wanda suke masu munanan sabo, kai ma zunubin su sai ya shafe ka, sai Allah ya shafa maka. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, fitinan ne za ta game su ta biye muku. Saka mutum yayi iya ƙoƙari duk yanda za a yi kada ya je ya fada cikin mummunan aiki. Allah ya tsare mu. To Allah yake cewa wa'innan daga cikin Ahlul kitabi akwai wanda su Allah ya yi su, laman yu'min billahi, sun yi imani da Allah, wama unzila ilaykum, kuma sun yi imani da abin da Allah ya muku. Wannan aya wanda Allah ya saukar muku, dalilin saukanta ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Lokacin da Najashi ya rasu, bayan ya rasu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, halan gwani a tafaddal tafaddal gani na'am. Lokacin da Najashi ya rasu, sai ya zamto Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbai, mu tashi a yi masa sallah. A nan ne aka fara sunnanta salatul ga'ib, wanda ya zamto ma a mazhabar al-Imam Malik ibn Anas ana ganin salatul ga'ib kawai khususiyya ne na imamun Najashi, na Najashi. Shi yasa zaka ga da yawa ba a saba yin salatul ga'ib ba mu a mazhabar mu na Imam Malik. Amma da ke zamani ya zo, duk wani abu wanda yake bako mutane suna son yin shi, zaka kowa ma yana son yayi abubuwa na burgewa, amma wannan ba laifi ba ne ba. Sai dai mafi rinjaye kamar malamai suna ganin kai wannan salatul ga'ibi na Najashi ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasashe shi da shi. To lokacin Annabi sai ce a tashi a yi sallah wa Najashi. Wasu daga cikin sahabbai sun tashi ana yi, domin shi Najashi din ya rasu a Habasha. Sai wasu suka fara cewa a yanzu kaifa nusalli ala abdin habashiyyin, ya za mu je muna yin wani sallah wani mutumi na nan Habasha, bayan ma an ce kaza kaza ga irin halayensa. A wasu suna cewa aljin nasrani, bakin arne ne balasari. Wasu suna duk abin da suke faɗi suna faɗi saboda Najashi bakin fata ne. Manzo Allah sallama shine sai ya fito sai yake karanta musu wannan aya, yake cewa ai Allah subhanahu wataala ya tabbatar da cewa Najashi yayi imani da Annabi Muhammadu, domin abin da ya bayyana masa sai da ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah yake cewa su din ma daga cikin Ahlul kitabi akwai wa'inda sun yi imani billahi da Allah, wa ma unzila ilaikum, da abin da aka saukar muku, wa ma unzila ilaihim, da abin da aka saukar musu, khashi'ina lillahi, kuma suna masu tsoron Ubangiji, suna masu kankan da kai ga Allah madaukakin sarki, la yashtaruna bi ayati llahi samanan qalila, ba sa sai da ayoyin Allah da ɗan kuɗi kaɗan. Ko da za a tara duniya nan da abin da ke cikinsa a bayar akan duniya, to wannan sunan shi samanan kalila. In dai akan Alƙur'ani ne, a ce ka canza maganan Allah, wannan samanan kalila ne. To sukan zaɓi maganan Ubangiji ba tare da sun canza shi da wani abu ɗan taro ko sisi da ba su ba. To shine Allah yake cewa wa'innan ula'ika lahum ajruhum, suna da ladan su cikakke a wajen Ubangiji. Malamai suka ce marrataini ma, ladan da ba su guda biyu, domin sun yi imani da Annabi Isa, sun yi imani da Annabi Muhammadu, sun yi imani da Annabi Musa, sun yi imani da Annabi Muhammadu, sai Allah ya ninka musu ladan su. Shine Allah yake cewa ula'ika wa'innan lahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladan su a wajen ubangijinsu. Inna Allah sari'ul hisab, Ubangiji mai gaggawan yin hisabi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa daga cikin abubuwan da Allah yake gaggauta hisabi a duniya shine ɗa ya saba ma iyaye. Idan uba ya kyautata ma ɗa, ɗa ya saba ma uba, to Allah subhanahu wataala yakan jarrabci ɗan tun a nan duniya. Na biyu kuma shine cin amanan marayu. Duk wanda aka basa marayan marayu ya ci amanansu, Allah yana gaggauta hukunta shi a nan duniya. Sannan kuma na uku shine cin amanan wanda ya yarda da kai ya amince maka. Duk wanda ya amince da kai ya baka kansa ya yarda da kai. Shi yasa a musulunci ko lokacin da ake yanka hannu, amma sai ya zamto mutumin da aka ce kaman wani sakatare ne naka ko wanda yake kula da harkokinka na dukiya, sai ya shiga ɗakin ka ya ɗauki abu a wajen da ka amince masa, ba za a ci za a yanke masa hannu ba. Shi laifinsa yana da girman gaske, sai da laifinsa ya wuce laifin cin amana ne, lamarin ya fi ƙarfin kawai yanke hannu.
Domin wannan yankan imani ne. Shi yasa kada ka zamto mace amana mazambaci. Allah ya taimake mu. To shi yasa Allah subhanahu wataala yake faɗin cewa lallai Allah yana da gaggauta hisabi. Ranan kiyama ma hisabi za a yi hisabi. Mu da muka yi imani da annabi, da Allah ya sa muka dace muka zauna a cikin tawagan manzo Allah, ba mu je muna yawo ba, to in Allah da ran kiyama ma za a yi hisabi ba musamman an yi ba. Za ka ji ana ce, ah, wai har an yi hisabin ne? Ce har an yi hisabi, ku shiga aljanna mana. An ibi fayil ɗinmu duk an kai an mana hisabin mu muna zaune, sai da albarkacin annabi. To wanda yake tare da annabi, za ka bar ma'aiki ka je wajen mala'iku? Har aka tashi ba aiko? Ko a nan duniya ne Allah ya sa aka zo aka kawo maka tsaro, a ce kuma gashi wanda suke sa aika min ga shugaban su tare da kai, kaga ai ka zauna lafiya, ka sha ruwa, in ba dai shi ce tashi ka je a kama ka bai, ka zauna a wajen. To duk wanda ya dace ya zauna da manzon Allah ya tsira. Wallahi wannan abun muna ga mutane a kusanci zama da annabi. Allah ya taimake mu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Allah Ubangiji ce alladhina amanu, ya kun da kai imani, isbiru, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri wajen dukkanin abin duniya da kuka gan shi, ku kau da kai akai. Wasabiru, ku ƙara yin haƙuri. Shi musabara haƙuri ne wanda ƙarfinsa ya kai. Manzo Allah sallama ya shigo makabarta, sai samu wata mata tana ta kuka, sai ce mata, baiwar Allah, ki haƙuri. Sai ta ce, ai dan ba a jarabce ka da abin da aka jarabce ni ba ne. In kai ne ɗanka ko ƴarka ta rasu, za ka ce a daina kuka? Ita bata san annabi ba ne. Ya zo ne ko ya ce bata, baiwar Allah, ki haƙuri, sai ya wuce. Ita kuma ta faɗi wannan magana. Sai na bayan sai ta ce abin ta faɗa, ta ce, ke kin san wayen baki haƙuri? Ta ce, a annabi Muhammadu ne. Dan Allah, annabi ne? Aka ce annabi Muhammadu ne. Hankalinta da baya jikinta, ai ta fita da gudu tana, na yi haƙuri, na yi haƙuri. Annabi ya ce, as-sabr inda sadmatul ula. Ai haƙuri ba yanzu zaki ba, tun a lokacin da Allah miki da kamata ki haƙuri. Ba yanzu ne ake yin haƙuri ba. In Allah ya ma abu, a lokacin ake so ka haƙuri. Amma kada in jaraba ya same ka, ka tashi kayi kiki kaka, duk yanda za ka yi karama ka gagara, ka kai kotu an baka rashin gaskiya, ka bi ta wajen hukuma sun danne ka, ka bi ina, ka dawo wajen kwamitin unguwa ma an zauna an ce wani kai haƙuri, sai ka ce ba komai, dama haƙuri mahaƙurci mawadaci. Wannan ba haƙuri kai ba, an fi ƙarfin ka ne. Duk da dai Allah zai yi hukunci ran kiyama, in dai an zance ka Allah zai hukunci ran kiyama, amma da ka yi haƙuri, inna zalika min azmi al-umur, abin babban lamari ne. To shine Allah yake cewa wasabiru warabitu warabitu, ku toshe mashigan shedan. Duk yanda shedan yake da gurbin da zai shige ku, kar ku bari. Ku toshe wannan hanyar, kar ku ba wa shedan dama ta yanda zai shigo ya sassoke ku, ya cutar da ku. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihuna. In kun ji tsoron Allah za ku rabauta. Duk yanda kaga la'alla daga faɗin Ubangiji, to wannan ba la'alla ba ne litaraji, la'alla ne littahqiqi. Ku ji tsoron Allah kai tuflihuna, don ku samu rabo. Idan ka ji tsoron Allah kawai ka rabauta take. Shi yasa mutum idan ya samu wannan murabada, ribat, hadisai ya zo akan ribat. An tambayi manzon Allah menene ribat. Manzon Allah sallallahu alaihi yake faɗin cewa ribat ɗin nan ba wani abu ba ne face wasu ibadu da Annabi sallallahu alaihi ya kidaya su. Yace, ala ukhbirukum bima yamhu Allahu bihi al-khataya? Annabi ya tara sahabbai ya ce musu, ba zan ba ku labari ba da abubuwan da kun yi shi duk zunubanku zai zuba yanda ka san an kaɗe datti a jikinku? Wa yafa'u bihi darajat, kuma darajan ku zai ɗagu take yanzu nan, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sahabbai suka ce, na'am ya Rasulullah. Annabi ya ce daga cikin abubuwan da kai akan ɗauki ma zunubi, ya ce isbagul wudu'i, yalwata yin alwala. Idan ka zo yin alwala ka yalwata shi. Menene yalwata alwala? Yalwata alwala malamai sun fassara shi da yawa. Wasu ka ce yalwata alwala shine kayi ka sake, kayi ka sake, in kayi ka sake. Kamar yadda Sayyidina Abu Huraira, Sayyidina Bilal, manzo Allah yana cewa, yayi nake jin karan takalminka a gabana ne a aljanna ya Bilal? Shi ba Bilal na duniya, amma annabi na bashi labarin a aljanna na ji takalminka yana ƙara a gabana kana tafiya. Yace, ya Rasulullahi, wani abu ne? Annabi ya ce, wani ibada kake yi wanda ba a yi? Yace annabi, daga ciki shine ni Duk lokacin da na yi tsarki nakan kyauta tsarkin kuma nakan sake alola. To yawan yin alola, alwudu ala alwudu'i nurun ala nur. Wasu kuma suka ce isbagul wudu'i shine kada ka yi alola da ruwa ɗan kaɗan. Ma'ana in ka tashi kana shashafawa, ka wanke yawanku, kar ka zo kana barin lum'a, kar kana yin wa alola ƙoro. In ka zo ka wanke so ɗaya, so biyu, so uku. Dama mun san wankin alola. Da yawa mutane farallan alola, sunnonin alola, wanda in mun zo fannin sa a karatunmu na fiqhu al-ishmawi da muke yi, muna so mu yi bayani akan wannan wajen. Menene farilla a wanke alola? Wani ya zace cewa an ce farilla shine ka wanke so ɗaya, na biyu sunna, na uku mustahabbi. Wannan ba shine farilla ba, shine sunna ba, shine mustahabbi ba. A alola in da ka wanke so 10 baka wanke wajen da aka ce ka wanke wannan gaban ba, har yanzu kana farilla, har yanzu kana farilla. Sai in ka wanke put yawon ku to kayi farilla. To na biyu kuma sunna, na uku kuma mustahabbi. To ana son ka wanke yawanku hannunka yanda musulunci ya nuna maka. In an zo kukuran baki ka yi shi uku, ka yi shakawa, ka yi uku, yanda manzon Allah yake ka cika shi, shine isbagul wudu'i. Wasu kuma su ce a isbagul wudu'i shine yin alula a lokacin da sanyin dare ya gagari mutum, kai kuma ka tashi ka Allah. Ala ayi halin an yi bayanin wannan. Amma manzon Allah ya ce alal makarihi, lokacin da ana sanyi ba a san alula, kai kuma ka tashi ka alula, kamar irin yanzu nan. Ko yanzu ana azumi, alula da daɗi. Wa kasratul khuta ila masajidi, da kuma yawan taku zuwa masallaci. Mutumin da yake tafiya zuwa masallaci, wani makaho ya zama annabi Muhammad. Daga cikin abin da ya sama annabi shine gidansa yana da nisa daga wajen manzo Allah, yana son ko zai zo kusa. Manzo Allah ya ce da zaka hakura da kuwa ka taba, duk ran da ka taso ɗin nan ana rubuta ma lada. Duk ran da ka taso ɗin nan gwargwadon takunka, wanda yake nesa da masallaci ya fi samun lada in yana zuwa sallan jami'i. Wanda yake nesa da masallaci ina zuwa jami'i ya fi samun lada. Kamar mu yanzu da muka zo daga nesa muka yi la'asar, mun fi nan lada. Wanda kuma yake daga ɗan nesa shi ma ya fi nan lada, har haka har haka har na kusa kusa. Domin adadin takunka ana dama ana rubuta ma lada, hagu ana kankare ma zunubi, inji annabi. Sannan manzo Allah ya ce wanti zar salati ba da sala, in kai sallah kar ka tashi a wajen ka zauna, kayi azhar ka jira la'asar in fa kana da dama. Shi yasa yana daga cikin hikiman zikirin juma'a da ake yi bayan sallar la'asar, shi ma intizaru salati ila salati ne, jiran sallah mutum yake yi. Kowane ibada ka kana a masallaci, to da a yi ta rubuta maka kana sallah, za a yi ta rubuta maka kana sallah har ka gama ibada. Sannan na ƙarshe manzo Allah ya ce fadhalikumur ribatu, fadhalikumur ribatu. Wannan shine faɗin Allah, wato ya ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wa rabitu wa rabitu wa rabitu. Malamai ko suka ce ribat shi ma an sake tambayan annabi me ma'anar ribat. Annabi ya ce ribat shine irin garuruwan da ake kafa su a wajen gari. Misali yanzu kamar Turum, ita kaga Turum dama asali ita ce uwada kafin a ce cikin ƙwaryar Bauchi. To amma misali a ce Kafin Madaki, Kafin Liman, wasu garuruwan da suke ta nan yankin, wasu garuruwan da suke ta can yankin, su har ka tafi su Gore, Lere, su abin da ya shafi a ce Das, a ce wasu garuruwa da musulunci suka kafa garin domin kariya, a saka sojojin musulunci su zauna a wajen suna rayuwa kafin a kawo hari wa garin musulmai, su kuma za su ba da rayuwarsu. Su turo 'yan aike su ce musulmai ku shirya an kawo hari, su kuma su fara tarwa nan. To su ne garuruwan da ake ce musu riba. Manzo Allah ya ce duk wanda ya kwan ɗaya a garin da na garin ribatu ne dan ya ba da kariya wa musulmi, ana rubuta masa ladan adadin musulman da yake kare su. Wannan ba ƙaramin lada ba ne. Allah ya taimake mu, mu je gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am, kafin nan akwai ayoyi guda 10 na ƙarshen nan. Manzo Allah sallama ya faɗa cewa duk wanda ya karanta ayoyin da muka karanto guda 10 na ƙarshen wannan sura, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce idan ya karanta da daddare, yana karanta sai ya kwanta bacci, na ƙarshen suratu Ali Imrana, ce to Allah subhanahu wataala zai ba shi ladan wanda ya sallah ido biyu har daren ya ƙare. Idan ka karanta wa'innan ayoyin rabbana rabbana da muka dinga karantawa ɗin nan har zuwa ƙarshe, to kana da lada cif na kayi nafiloli ne a daren gabaki ɗaya. To kaga wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Shi yasa wanda ya sani kawai in ya fito ya kalla sararin samaniya ya karanta, Sai ya koma ya addu'a, sai ya ɗan kwanta. An jima kuma ya sake tashi, kaga ya samu lada biyu. Kaga in mai rauni ne kuma ya karanta sau ɗayan kawai ya ci gaba da baccin shi, shi ma ya samu lada. Saka mutum ya yi ƙoƙari ya samu wannan. Akwai alheri da yawa a addinin musulunci, ba a bibiyar su ne. Allah ya taimake mu. Kuma a cikin sunnan manzo Allah duk dare ya karanta kafin ya kwanta. Na'am, bismillah.
يا أيها الناس اتقوا ربكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Allahu akbar. Mun yi da wannan sura na suratu Ali Imrana. Za mu fassara aya ɗaya a cikin suratul Nisa'i. Ahlan bikum. Wanda idan mun fassara aya ɗaya a cikin suratul Nisa'i sai mu tsaya, la'alla tafsirin mu zuwa wani shekara sai mu jingine shi. Mun yi ta ƙoƙarin mu zo mu iso suratul Nisa'in nan da wurwuri. Aran mai yake ce min ashe duk shekara wai izu ɗaya muke yi. Kaga ya kamata mu ƙara gudu sai da ba lallai mu yi shekaru 60 nan gaba ana yin tafsiri ba. Ko ba haka ba? Shekaru 60 fa ba kaɗan ba ne ba. Lokacin da muka zo muna lissafin tafsirin malam, wani shekaran da za a yi corona ba a yi ba. Ya ce to in ba a yi wannan ba yau shekara na 70 kenan muna yin wannan tafsirin. Ina ji shekaran da ya bar duniya shekara na tafsirinsa na 72 ya yi. Shekara 72 kana tafsirin Ƙur'ani. Da na ji shekarun na ce Allah to ko wannan adadin a ba mu da lafiya. A baka shekara 70 da lafiya malam, ai ka sha. Yanzu ana haihuwan yaro da rashin lafiya. Yaro jariri an haife shi da ciwon S. Ba laifinsa ba ne. Jariri an haife shi da ciwon zuciya, ciwon koda, cututtukan da a zamanin da mai shekara 100 da wani abu yake yi. Yanzu kana ƙanƙanin shekaru sai ga an saka maka ciwon. Zamani ya canza, lokaci ya zama abin ban tsoro. To muna roƙon Allah, muna tawassuli da wannan sura ɗin. Allah ya sa mu samu shekaru da yawa a gaba, gabaki ɗayanmu. Albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan sura, suratul Nisa'i, suratul Nisa'i sura ce da ake ce mata suran mata. Amma duk lokacin da za mu juyo kai nan wajen karatu ne na awa 2 a kyan, saboda musulunci yana fuskantar barazana daga makiya musulunci. Maƙaryata suna cewa wai musulunci ya ci haƙƙin mata. To zo ga addinin da sura sukutum Allah ya ba wa mata. Ke yasa ake ce mishi suratul Nisa'il Kubra. Ana ce masa suran mata babba, domin wannan sura yana ɗauke da aya 175. Duk abin da yake ciki mafi girma shine batu akan mata. Muna da kuma suratul Nisa'i Sugra, shine suratul Tahrimi, wanda shi ma sura ne da yake magana akan sha'anin mata da abin da ya shafi al'adarsu da wasu abubuwa makamantansa, wanda duka wannan Allah ya keɓance al'umman Annabi Muhammadu da shi. Ka fahimci cewa musulunci addini ne da ya ba wa mata ‘yanci. Duk Ƙur'ani akwai suran maza? Ina ne suratul Rijali ko ar-rijali qawwamuna ne da aka raba su a cikin mata ɗin? Musulunci ya ba wa mata daraja, ya kimanta su. Ka kawo mun wani littafin da ba na musulunci ba da yake da sura akan mata su kutum, wanda shi ake cewa suratul Nisa'i, shi yasa ake ce masa suratul Nisa'i Kubra. Akwai suratul Nisa'i Sugra, ita ake ce mata suratul Tahrim. Ayoyi ne ɗai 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 sai da Allah ya jera aya 175, 175 aya. Wannan sura gabaki ɗaya an saukar da shi ne a garin Madina bayan addinin musulunci ya zauna damar tukun. Allah ya ce ga constitution da nake so ku bi akan zamantakewanku da mata. Shi yasa a ciki aka yi batun gado, domin su ne suke da rauni kuma su aka fi mutuwa ake bari. Inda za ka je ka yi lissafi ka ga suwa suka fi mutuwa, ka ga maza ne. In an yi hatsari za ka jance maza.
In an tada bam a kasuwa, maza. In an kashe mutane a masallaci, maza. In an yi garkuwa da mutane, maza. Duk me yasa ya samu wannan? Sun samu wannan albarkaci ne saboda Allah ya saka duk wani wajen hadari sai Allah ya tura namiji. In filin yaƙi ne, sai Allah ya ce a saka maza a gaba. A nan ne sai ga wanda yake so ya ce ina ma da su mata ne, sai ga yana saka yana kallabi ko ai an yi haka. Ai garuruwan da ake yaƙi irin wa'annan, sai an san musulmai ba su taɓa mace, sai su je su sa kayan mata, su zo suna tafiya suna muryan mata. Sai da me yasa? Suna so su tsira, sai da musulmi baya cutar da mata. Wannan suran tana da kalmomi guda 3,645, wanda duka wannan suna magana akan mata ne. Tana da kuma haruffa guda 13,030. Tana da suna shahararre, shine Suratul Nisa'i, wanda kamar yadda muka faɗa ana ce mata Suratul Nisa'il Kubra. Allah subhanahu wataala ya fara wannan sunan da suna Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah yake cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Da Allah ya ce ya ayyuhan nasu, sai wasu malamai suka ce wannan suran ta zamo suran Makka kenan. Alan ya Imam, domin duk wani sura idan ka Allah ya ce ya ayyuhan nasu, sai suka ce to ai ya ayyuhan nasu yana magana ne akan Makka. To duk yanda ake gane surori makkiyatun wahaya, ana gane su ne da faɗin Allah ya ayyuhan nasu, da faɗin Ubangiji abin da ya shafi kalmomin tauhidi. Malamai sai suka ce to ai Suratul Baqarati madaniyatun wahaya ne, ita ma tana da ayoyi 200 ko da 58 ko a da 85, wa 85 aya ko da 55, da 85. To ita suran Bakara ai ita ma cikin ta akwai ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ayyuhan nasu hasso bi ne zo a cikin ta. Me yasa aka ce madaniyatun? Sai aka ce to wannan ka'idar da malamai suka sa na gano Makkiya da madaniya ta saba musu a nan. Saka wannan sura madaniyatun ne, sai dai akwai aya ɗaya da kusan aka yi ittifaƙin cewa wannan ayan a Madina ne, ita ce ayan nan da a Makka ne kai, ita ce ayan nan da aka saukar akan wannan sahabi masu kula da makullin ɗakin Ka'aba, Allah ya saka musu da alkhairi, wanda da ba su musulunta ba, daga baya suka musulunta. Ina a ganin da mu tsaya. Allah yana cewa ya ku mutane, ku tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai ƙwaya ɗaya, ita ce Annabi Adamu da Sayyidatuna Hawwa'u. Wa khalaqa minha zawjaha, ya halitta ma wannan ran Annabi Adamu matanta, ita ce Sayyidatuna Hawwa'u. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, sannan daga cikin su aka samu maza da mata. Allah ya ce wattaqullaha, ku tsoron Allah, allazi wanda tasaaluna ko tasaaluna bihi wal arham, wanda kuke roƙonsa, wal arham, wal arhama ko wal arhami. Amma malamai sun ce wal arhami ɗin nan yana da rauni saboda ana hau ma bai cancanta a faɗa ba, amma suna kaddara ne su ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhami, sai su ce tasaaluna bihi din ai billahi wa bil arhami. To kaga dai zamto ba a yin atafi akan damiri wanda aka yi kinayarsa, ba zai yi atafi akan damiri wanda yake damiri ne mukanna ba, kamar yadda su Sibawaihi suke faɗi. To wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaikum raqiba. Ku tsoron ubangijin da kuke roƙo, kuke ce dan Allah aman kaza, dan zumunci aman kaza, domin Allah yana da kiwo akan ku. Raqib shine mai kula da dukkanin sha'aninku. Anan insha Allah za mu tsaya. Sadaqallahu alazim.
صدق الله العظيم.
Allah. Saboda yau rana ne na khatba, ko muna tare da manyan baki wanda duka musamman yanzu daura ne na malamai da suke tare da mu a wannan wajaje. Na ga gwani da kansa ya zo shi ma da tawagarsa, ga kuma in ce wakilin Sheikh Ismail Sheikh Bajoga, shi ma ya zo. Ga nan Imam Rabi'u wanda shi ma ya taho lokacin ba mu gabatar da su ba. Akwai manyan mutane da dama da nake kallon su, ido na yake hararo su. Musamman akwai mutanenmu na masallacin Shehu Tijjani da suke can a me sunan unguwan nan, hanyar Ƙofar Gombe, wanda musamman ko da yaushe tare da su muke wannan tafsiri.
Ga babba Malam Rufa'i, Sheikh Ahmad Jani, duka tare da su kulliyomin suna zuwa da su muke gabatarwa. Allah ya saka musu da alkhairi. A irin wannan lokacin, duk lokacin da aka kai ƙarshen karatu, wajibi ne mu yi addu'a ma ɗaya daga cikin wanda wannan alkhairi wannan masallaci shi ya fara asasa shi, shine Alhaji Yalwa. Ana ce Baba Yalwa ko? Wanda shi ya fara asasa wannan masallaci. Baba Wakili ko? Baba Wakili Yalwa ko? Ko ba Yalwa ni ne yake kawa? Baba Wakili. Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda wannan masallaci shi ya fara asasa shi. Daga cikin niyyarsa yau, wato idza mata ibnu adama in qata amaluhu illa min salasin. Duk dan adam idan ya mutu aikinsa zai yanke sai abu guda uku. Annabi ya ce na farko shine sadakatin jariya, sadaka mai gudana. To ana so mutum yayi aiki da za ta dawwama ana kallanta. Muna masa addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa shi a gidan aljanna, Allah ya taimaki iyalansa, Allah ya karfafe su, su ma Allah ya ba su niyya irin nasa, da kuma dukkan al'umman musulmi da suke da wannan niyya, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma akwai ƴan uwa da suka dafa mana musamman a cikin sha'anukanmu daban-daban, tun ma daga cikin wannan aikin wannan masallaci mai albarka da kuma wasu al'amura da muke gabatarwa, ko da yaushe tare da su muke, da su ake yi, in ma su zo da kansu, in ma su shiga cikin abin da hidimarsu da himmarsu. Akwai Sheikh Ahmad Tijjani, wanda limami ne a Amerika, kuma ina ji ko Ohio ne ko ina ne, amma cikin himmarsa da ƙoƙarinsa da yawa wani lokaci muna zaune sai da muga ya sayi kayan karatu ya bani, ya ce wannan ya bayar ne gudumawa, wasu ma na ɗauka in babbawa mutane. Kawai hira muka yi da shi, nake ce masa ai gashi irin yanda wani lokaci nakan saya, daga wasu malamai ne suna son karatu, suna gabatar da karatu, amma zaka ga kayan ɗauka wani lokaci daga yana musu wahala. To wani lokaci irin wannan ya taɓa sa aka yi dakon irin wannan kayan tun daga can aka rarraba su. To kaga wannan ba ƙaramin himma ba ne, kuma malami ne, amma kuma shi ma yake ƙoƙari irin wayannan. Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai irin su Sarki Zaki, ba ma mantawa da Sarki Zaki a cikin sha'anukanmu na karatuttuka. Sarki Zaki ya iya ƙoƙarinsa a cikin dukkanin sha'anin midiya da yanzu ake gabatarwa, saboda Allah ya sani ya ba da gudunmawa mai ƙarfi wajen wayar da kan al'umma. Tafsirinmu da muka saba yi, muna yin tafsiri namu na kanmu, amma sai da Sarki Zaki sai da ƙarfin himmansa ya kai shekaran da ya ɗauke tafsirin ta koma tafsirinsa. Lokacin ta ya zama lokacin da yake aunawa daga Amerika ne, midiyan ɗaukan ta ya zama midiyan ɗaukansa ne daga Rasulun Aminin tun daga can. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi gafara wa iyayensa. Kuma duk da ayyuka sun yawa, har yanzu dukkanin wasu shafukansu har da na talabijin da suke da shi suna saka karatukan mu, gashi ma ban ma yi bayani ba. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Sarkin Faila da kuma Alhaji wane ne in tuna sunansu daga Amerika dai, suna nan da yawa wanda ya kamata a ce mun musu addu'a su ma. Allah ya saka musu da alkhairi. Ba za mu manta da irin himmansu ba, saboda yanda suke ƙarfafa mu da shawarwari da shiga al'amuran mu baki ɗaya. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Sannan akwai Alhaji Buhari, wanda yana daga cikin wanda suka fara ƙarfafa mu akan aikin wannan masallacin. Tun lokacin ina yin aikin nan da ƙarfi na, ya zama Allah ya kawo ina jarabawa rashin lafiya. Akwai ɗan uwansa Sayyidi Saminu Dakta, wanda da yawa yana zuwa nan. Suka zo su suka shiga cikin wannan hidiman, su ma sun ba da gudumawa mai ƙarfin gaske cikin wannan aikin da muka gabatar na masallacin. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya taimake shi a duk inda yake. Akwai wanda muke musu addu'a a cikin dukkanin tsayuwan al'amuransu, saboda sun shiga cikin lamuranmu na yau da kullum, yayinmu ne kuma iyayenmu ne. Tun da kan shi khalifa, akwai wanmu Imam Malam Faiz, kafin mu shigo nan ɗin nan ma da ke yanzu haka yana jan sallah a wani gari daban. Ya ce amma dai taso, na ce masa ina ba da haƙuri, in ban manta muna hanya kuka ji muna waya da shi. To Allah subhanahu wataala ya saka masa alkhairi.
Ba mu taɓa gabatar da tafsiri muka rufe ba tare da ya zo ba. Ko wannan ɗin ma bai san za mu rufe ba, sai a wayar da muke zai juma'a ya ce a to zai taso da ya juma'a. Na ce masa suna gabatar da tafsiri da kamar tun jiya ne muka yi magana. Akwai yawan mu Raji, wanda haka kawai zai siyo littattafai daban-daban, ya sa mun gina labirari sai da yawan littattafan da yake bayarwa. Allah ya saka masa da alkhairi. Littattafan da sai yanzu nake sanin kuɗin su, wani littafin yanzu an ce ka saya, kafin ka saya sai kai kunkuni. Sai ka ga littafi mujalladi 30. Lokacin tun ban san ma shi ke siyo mun ba, ina zaune kawai sai in ji an kira ni a tasha, ce ka zo ga littafi an kawo maka daga wani gari, sai ya bayar a wani gari. In je ban ganin ban kowa ba, zan zo in karɓa in yi ta farin ciki, na rasa yadda zan yi. Sai wani lokaci sai in gane a ce ya ji ina labari ne, sai na ce ba ni da littafin. Shi kuma sai ya je ya sa a oda tun daga Misra ko ina ya sa a kawo. To kaga wannan ba ƙaramin ƙarfafawa ba ne. Kuma wannan abubuwa ne wanda ya yi shi mali wajen Allah, in banda yanzu nake faɗi, wani ma shi bai san na sani ba. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai wanmu barista, wanda Allah ya saka masa da alkhairi, cikin dukkan abubuwan da muke yana shiga sosai. Karatunmu na Shifa ma ya ba da tabbacin cewa za a ɗauki nauyin a saka shi a gidan rediyo wanda muke gabatarwa, amma ya ce yana buƙatar tabbas a tara, wanda shine madakin Bardan Bauchi. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya masa dafa'i, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Akwai Imam Musa Alhadi, wanda shi ma ya zo ina jaja sallah a wannan masallaci. Ga nan Saidi Abubakar, ga nan Saidi Aliyu, wanda duka muna tare da su a wannan wajen, wanda shi yake a matsayin khalifa zai mana addu'a insha Allah idan mun zo mun ba da lokaci. Sannan kuma akwai wanda ya karfafe mu a wannan wajen, ya zo har wannan wajen. A dukkanin 'yan siyasa babu wani ɗan siyasa da muka masa takarda muka rubuta muka ce wai muna buƙatan ya mana taimako a wannan masallacin, babu. Babu wanda muka rubuta takarda muka kai masa muka ce wane ka taimake mu mu yi kaza nan, babu. Mutum ɗaya a cikinsu wanda ba zan manta ba, da yawan ku kun gan shi ya zo har wannan wajen, shine Sanata Shehu Buba. Shi kuma Sanata Shehu Buba, da yawa wasu sun zaci alaƙar mu alaƙar siyasa ne, ba alaƙar siyasa ba ce. Shi alaƙar mu da shi Sanata Shehu Buba tun 1970, 1997, sorry, lokacin da ya soka garin nan, wajen wanda ya fara karatu wajen malam mahaifinmu ne, har zamansa ya kai ga zuwa wasu wajaje, amma a wajen malam ya fara yin karatu. To shi ya ɗauke mu a matsayin ƙani ne. Da kansa yake tambaya na, a ina kake gina masallaci? Na ce masa ni ban fara gina masallaci ba tukunna. Ɗaya daga cikin ƴan uwana ya same shi ce a akwai wani ya fara aikin masallaci a waje kaza. Na ce eh, wannan ba ni aka yi na ƙarasa. Ya ce a to wannan ma zai zo ya gani, kuma zai zo ya ga abin da zai ba da gudumawa a kai. Ya zo hauran nan wajen kewaye masallacin nan da muka yi, daga cikin gudumawar da ya ba mu ne. Kuma muna masa addu'a na alkhairi akan wannan himman da ya yi, akan wannan kuma gudumawa da ya bayar a cikin wannan al'amarin. Allah ya saka masa da alkhairi, shi ma Allah ya taimake shi. Wannan hidima da ya Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan kuma akwai wanda suka karfafe mu a cikin al'amura, kamar tsohon sakataren Bauchi, Kashim ake ce mishi ne ko Hashimu ne? Ibrahim Kashim. Mutum ne shi ma mai sauƙin hali, wanda kuma yana da alaka da mutane cikin alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan duka ina faɗin su ne saboda a harkar da'awa suke ƙarfafa mana a cikin al'amura. Sannan akwai wanda da mu musu addu'a, shine Alhaji Laushi, Alhaji Ahmadu Laushi ko? Wanda Alhaji Ahmadu Laushi, wanda shine mahaifi ga Alhaji Murtala Laushi ko? Wanda yana nan a cikin ƙaidin rayuwa, kuma ya yi hidima wa bayin Allah da yawa. Muna da tarihin ya yi hidima wa malamin malamanmu, shine Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wanda har ya tuko shi tun daga Lagos har Jos, kuma ya masa addu'a na alkhairi, kuma ya ga alherin a kansa da zuri'ansa. A wannan lokacin haka yana haɗa maulidin Annabi Muhammadu, duk da yana da larura na rashin lafiya. Muna fatan Allah ya ɗauke masa, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi nisan kwana. Ba za mu manta da shi mahaifinmu Maulan Sheikh Ado Musa ba, wanda dukkanin abin da muka samu a gabansa muka samu. Karatuttuka da muka yi duka a hannunsa muka yi.
Da yawa har na kai mukamin, misali in ce na je karatu a makaranta, ni mu karatun da muka yi ma abin da ya shafi nizamiya. Ma'ana ni ban yi makarantar nizamiya ba, ban yi sakandaren larabci ba, ban yi firamaren larabci ba. Kawai lokacin na tafi jami'a ma ba da takardar larabci ba, tunda har na yi certificate abin da ya shafi accounting and audit ne. Na zo muka fara NCE, nan ne muka fara shiga harkar larabci, aka fara cuɗa da turanci, aka zo muka wuce jami'a, nan mun tafi history, ya kira ambassador Professor Jimba. Professor Jimban kuma yana jin maganarsa sosai, sai da yana kaddara shi, yana ce shi malaminsa ne. Shi kuma lokacin shi ne chancellor na biyu ke. Kawai ya kira shi ya ce, to ina son malam, ina son ɗana Nasir da yake makaranta kaza ya karanci larabci. Sai ce, to ai an kulle. Sai ce, amma za mu ga yadda za a yi. Ni na je department ɗin, na yi risa da komai, amma ba sunana. Sai da masu makarantar sun canza. Sai bayan lokaci na kai kusan kwana 30 ma ina cewa ni kan zan dawo. Sai ce ai gashi yayi magana da wani har ma an canza, in je ni in koma in karanci larabci a wajen. Har muka je muka yi digiri na farko, na biyu, kuma alhamdulillahi muke yanda muke yanzu. Allah ya taimake mu. Allah kuma ya saka masa da alkhairi. Wannan alkhairi da ya kafa, mun san kafin mu shekarun makarantar wansa ma ya ƙare, za mu iya cewa. Wanda ya shekara kusan 60 da wani abu kafin mahaihuwanka, yana da 'ya'ya kusan 30 kafin kai. Kaga cewa a wannan lokacin ya ce ma Fatiha, sai ka zo cikin alakoro. To muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya kuma ya ƙara masa karama lahira da na duniya, ya haɗa masa zuri'ansa, ya albarkace su, albarkace Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Akwai aminansa, musamman maulanmu Amirul Auliya, Shehu Aminu Bakin Kura, Allah ya masa rahma, ya albarkaci zuri'ansa. Akwai maulanmu Sheikh Usman Bauchi, wanda kwanan nan muka yi rashin sa, kuma khalifansa ma shi ya zo jagoranci buɗe wannan masallaci. Kuma ko da yaushe shehi a duk lokacin da muka buɗe baki a lokacin da ya shafi janabi na da'awa, to muna kallon haskensa a cikin wannan tafiya, ba don komai ba saboda kasancewansa lisanul faida. Kuma haƙƙi na wannan da'awan ya bata 100%. Kullum ina kira ga mutane, musamman irin yadda zamani ya cakuɗe, fatoyi ya bambanta, kowa da irin faton da zai baku. Na ce ku je ku saurara. A yanzu ko da a ce za ka ce malamin ka wane ne, to dai wahala ka samu fatawarsa a ajiye. Amma shi Ɗan Usman Bauchi duk abin da ya karantar yana nan a recorded. Ku je ku saurara, za ku ga maganganunsa akan kowane abu, tsoho da sabo, za ku ga kamar yanzu yake faɗi. Kuma insha Allahu abu ne wanda zaka ce an yi ijma'i a kansa a wajen malamanmu ba tare da an saba ba. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa karama, Allah kuma ya shiri zuri'ansa, Allah ya ƙara musu albarka, ya ba mu albarkacinsu baki ɗaya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan akwai shehunan ma wannan garin da yawa, kamar irin su Shehu Aliyu Tsafe, ga nan Shehu Muhammad Bajoga, baba ga su Sheikh Sama'ila Bajoga, ga Shehu na Ta'ala Winti, ga Shehu Muhammad Al-Amin, baban su Sheikh Burhanuddin. Ku yi haƙuri, yau ranar rufewa ne, yau dole za mu ƙara mintuna. Sannan kuma akwai malamai daban-daban irin su Shehu Hassan Dajin. Muna da malamai da shehunai ga baki ɗaya wanda yanzu mafi yawancin su khalifofi ne, irin su Shehu Abubakar Bakariya kenan, da makamantansu duka. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya musu rahama. Akwai gidan bare-bare, akwai kuma khalifa na Gwarando da sauran khalifofinmu duka, Allah ya saka musu da alkhairi, albarkacin Annabi Muhammadu, albarkacin Alqur'ani. Kamar yadda aka sani, yau rana ne da mafi girma abin da ake addu'a ne. Za mu bayar wa manyan malamai su yi mana addu'o'i, wanda wayannan addu'o'in nasu kowa ya yi haƙuri a karɓa addu'a. Kowa ya haƙuri ya karɓa addu'a, domin addu'a ɗin nan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Shi yasa muke ambato sunayen bayin Allah da yawa wanda suke da alkhairi cikin al'amura, domin alkhairin su dai ya nashe mu. Wannan unguwa ko wannan gari, gari ne da take da tarihi. Yakubun Bauchi a nan garin yake. Kuma Yakubun Bauchi ɗin nan, duk wani alheri da yawa a yau ake ganin shi a Bauchi, farko daga addu'o'insa ne Allah ya kafa wannan garin.
Shi ba muna masa fatan rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Akwai wanda bai kamata na manta da su ba, duk da cewa da yawa ba daga nan garin ba ne, kamar irin su Khalifa Ishaq Rabi'u, kasancewar muna tare da yawa daga cikin 'ya'yansa wanda suna da himma irin su Sayyidi Abdulmalik, su Sayyidi Anwar, wanda suna ƙoƙari wajen tsayuwa akan harkan nan abin da ya shafi ɗariƙa da faida da hidima wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani. Allah ya saka musu da alkhairi, shi ma Allah ya masa rahma. Akwai Shehu Uba Lida, wanda hadimai ne a cikin wannan tafiyan, duk wanda yake hidima mafi yawanci ya kwafi irin abin da suka yi ne, kuma sun bar zuri'a wanda suke har yanzu suna yi, wasu su ma sharifai ne. Allah ya saka musu da alkhairi, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, albarkacin Alqur'ani. Akwai wasu shehunan ma da ba a Najeriya suke ba, irin Sheikh Sharubutu, wanda na halarce shi a Ghana bana a wannan shekara, in je mun ziyarce shi, da mu tafi, ce in ka tafi da Allah kafin ka tafi ka dawo. Na dawo na ga yana min wasu addu'o'in da kawai a nan na ji kawai na ce alhamdulillah, in mun ga irin wannan bayan Allah mun huta. Wanda mun san garuruwan Ghana suna sa da shehunai da yawa, irin su Shehu Mai Kano Ghana da manya-manyan bayan Allah, shehun makaranta, makamantan suna nan da yawa. Allah ya saka musu da alkhairi, da dukkanin al'umma na kusa ko na nesa, wanda muka ambata da wanda ba ambata ba. Allah muna yin addu'a da wannan haske na daren Lailatul Qadri, Allah ka saka musu da alkhairi, mu ma Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu bayar a yi mana addu'a kafin nan sai mu dawo. Da Allah akwai wanda ma za su tofa albarkacin bakin su insha Allah. Za ka ba mu aron wannan kujera insha Allah. Akwai wanda za mu gabatar da su su mana addu'o'i. Akwai gwani, gwani kai da mu fara da kai kafin nan mu zo kan gwani Malam Hassan shi ma. Tafaddal gwani insha Allah. Wasu sun ɗan wasu ba da shawarar wai ayi sallah kafin a dawo, amma ina ga mu ba wa lokacin akalla ko da minti 10 ne mu yi wannan addu'an, yana da muhimmanci. Sai da duka lokacin sallah bai ja ba, dama ƙarfe 4 ne lokacin sallan yake nuna insha Allah.
بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Mun ƙara godiya wa Allah subhanahu wata'ala da ya haɗa fusakun cikin wannan masallaci mai tarin alkhairai, wadda yau muke rufe wannan tafsiri na Alƙur'ani. Ubangiji Allah ya saka wa shi shehi da alkhairi. Kuma babu abin mamaki, wato idan muka saurari irin gwalagwalan da shi shehi ya karantar mana. Kai tsaye zan ja hankalinmu da wasu kalmomi guda biyu kafin na yi addu'an da aka umarce ni, wato dangane da ƙarshen ayoyin suratul wato Ali Imrana da aka karanta mana, inda Allah yake ce ya ayyuhallazina amanu sabiru wa sabiru wa rabidu wattaqullaha la'allakum tuflihun. To zan dan mana tsokaci akan iya wannan wasabiru din. Wato ƴan uwa mu kula sosai. Wannan wasabiru din tana da faɗin ma'ana gaya. Mu yi haƙuri, mu dake, mu nutsu, mu samu istiƙama cikin wannan isar da saƙon Allah da Allah ya ba mu dama, da kuma tsayuwa da Allah ya ba mu lafiyar da muke saurare muke ji. Yana da kyau lallai ƴan uwa mu kula sosai ƙwarai da gaske. Kuma kalmar da nake so in ji hankalinmu da shi kalma ce wadda take guda ɗaya, sai in rufe mana da addu'a. Wato akwai wata aya da Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana, ya ce a faraita man ittakaza ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa katama ala sam'ihi wa qalbi wa ja'ala ala basrihi gishawa. Wato abin da nake so in ji hankalin mu ƴan uwa shine mu kula sosai. A yau muna cikin wata gaba, wata lahaza mai hatsarin gaske, wadda ya kamata ƴan uwa mu kula sosai dangane da bin san rai. Mu kula da wannan aya ƴan uwa. Allah da kansa yake ce a faraita man ittakaza ilahahu hawahu, baka gani ba ya Rasulullah dangane da wannan da ya riƙi Allahnsa sarransa, wadda a yau mafi yawancin matsalar da muke fama da shi wallahi sarrai. Mafi yawan abin da muke ciki a yau yake ba mu wahala, Mun gina rayuwarmu a bisa san rai. To san rai ɗin nan lamari ne wanda yake mai muni ƙwaran gaske. Da haka ‘yan uwa, mu kula sosai, mu tsarkake zuciyarmu. Muna cikin wannan wata mai tarin alkhairai da daraja, wadda Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ba mu wannan azumi dan ya zamo tazkiya, wato ya zamo tsarkakewa ga zatinmu gaba ɗaya. To Allah, muna tawassuli da wannan haɗuwa namu, Allah ka ba mu tsarkin zuciya da ikhlasi. Waɗanda duk suka sa hannu gudunmawa cikin wannan lamari, tun daga na shawari zuwa lokaci zuwa duk abin da ya kamata suka ba da na gudunmawa, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan ba namu babban shehi da ya riga mu gidan gaskiya, wato shi Sheikh Ado Musa, Ubangiji Allah ya jaddada masa rahama. Wannan kaɗan ne daga cikin wato haskensa muke tsinkaya daga irin abin da ya bari. Allah ya saka masa da alkhairi. Ya ishe mu farin ciki, ya ishe mu abin godiya wa Allah a ce wato babban mutum ya rasu, kuma an samu daga tsatsansa wadda suke share mana hawaye. Malam ya rasu a hakika, amma wato gashi muna kallon tajallinsa a cikinmu. To mun gode wa Allah subhanahu wataala da ya mana wannan irin tagomashi. Za ka yi wa Annabi salati, mu karanta Fatiha ɗaya, kul huwallahu. Okay. To insha Allah, ce ya ce mun bayan sallah ne za a yi mana, za a yi addu'a, amma yanzu za a ɗan yi jawabi ne takaitacce kafin an yi sallah sai a
Ba komai.
To insha Allah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi da fatahi, albarkan Alƙur'ani. Allah kuma ya ƙara riƙo da hannu, Allah ya ƙara jan kwana, albarkan Alƙur'ani. Wannan shehi namu da ya shayar da mu, Ubangiji Allah ya ƙara riƙo da hannu. Sheikh Muhammad Nasir yana daga cikin malaman da har ga Allah, wato ba dan ganin fiska ba, wallahi a irinsu wannan zamani ya yi ƙaranci ƙwarai da gaske. Ya yi ƙaranci ƙwarai da gaske. Wadda dai za ka samu matashi wadda kullum yake ƙoƙari ya haska wa mutane hanyar Allah, hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lallai irinsu a cikin al'umma ‘yan kaɗan ne. Domin gode wa Allah da irin wannan ni'ima da ya mana wadda suke la tu'addu wa la tuhsa. Lallai mun gode wa Allah, alhamdulillah hamdan kasiran. Sa'annan kuma zan miƙa abin jawabi wa shi shehi, ba zan tsawaita ba saboda yanayin lokaci da maluma da suke wannan guri, kowa da akwai watakila abin da zai ɗan tofa albarkacin bakinsa. Allah ya saka da alkhairi wa shehi, mun gode. Jazakumullahu khairal jaza.
Allah ya saka alkhairi.
Amin.
A gwani, Allah ya saka alkhairi. Wanda shi da yawa wasu sun san shi, da yawa wasu ba su san shi ba. To amma tunda ka ji an ce gwani, ai an gama magana. Allah ya saka masa da alkhairi. Za mu tafi zuwa ga sarki kai tsaye, saboda zai jawabin godiya, Sarkin Gwarji. Insha Allah, duk wayannan baki bakinsa ne. Insha Allah. Ranka ya daɗe.
Insha Allah. Akada akada, zana kana zana abunka.
Okay. Dama wannan ita ce royal wannan.
Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Manyan-manyan baƙi, sarakuna, musamman akwai mai girma Barwan Bauchi, wakilin mai martaba Sarkin Bauchi, akwai sarkin malaman Dass, wakilin mai martaba Sarkin Dass, da sauran masu unguwanni da manya-manyan malamai, muna muku barka da zuwa, muna muku addu'a na alkhairi. Yadda muke yin wannan karatu a kullum, a gaskiya yadda shi Sheikh Malam Nasir da yake mana karatu, kusan yau mu a wurinmu ba abin farin ciki ba ne karewansa, saboda yadda muke fahimtar karatunsa, aka ce yau ne ƙarshe, gaskiya ba daɗi muke ji ba.
Astaghfirullah.
Mu kuma a nan ɗin duka haka ne zuciyarmu yake, duk da dai ba na abin nan, lallai wallahi abin ba daɗi muke ji ba. Saboda haka, kamar yadda shi Sheikh Malam Nasir da yake maganan kan cewa yadda zai tsara yanayin karatunsa, muna buƙata gaskiya bayan sallah kada a ce an yanke ko wani abin nan da abu, gaskiya a sati mu samu ko da sau biyu, duk da mu ma mun san shi ba mai zama ba ne.
Wane mutum.
Muna addu'a ma dukkan wanda Allah Ubangiji ya kawo shi wannan wuri domin rufe wannan karatu na Alkur'ani mai girma. Muna addu'a ma dukkan wanda ya zo, Allah Ubangiji ya mai da shi gida lafiya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya samu gama lafiya. Assalamu alaikum jama'a.
Allah saka alkhairi. Mun saurari jawabin sarki kuma Karimi, Allah saka masa alkhairi. Kamar yadda aka sani, za mu kira Malam Yusuf Ningi, insha Allah shi ma da jawabinsa za mu saurara. Insha Allah. Akramakallah, tafaddal. Akwai sarkin malaman Das ya ba da uzuri, amma dai duk da haka yana tare da mu insha Allah. Insha Allah.
An bar mu a cikin masu addu'a.
Da Alhaji Sani Al'amin shi ma ya ba da uzuri. Insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Wannan yana.
الحمد لله, mu ba komai zan faɗa ba face mu gode wa Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan rana da ake yin katima ta karatun Alƙur'ani a wannan masallaci mai albarka, a kuma ƙarƙashin shi Maulana Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa radiyallahu anhu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara wa shehi haske ya kuma ƙara masa jagoranci. Lalle al'amarin shi Shehu Nasir wani al'amari ne daga cikin al'amuran shi Maulan Sheikh Ado Musa radiyallahu anhu. Tabbas Allah yana cewa wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum biimanin alhaqna bihim zurriyatuhum. Tabbas shi Maulana Sheikh Muhammad Nasir wata karama ce daga cikin karamomin Maulan Sheikh Ado Musa radiyallahu anhu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara wa shi karama, ya ƙara masa lafiya. Shi kuma Maulan Muhammad Nasir, Allah subhanahu wataala ya ƙara masa jagora. Allah kuma ya ƙara mana soyayya, ya tabbatar da mu akan gaskiya. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Abinda za mu faɗa kenan. Astaghfirullah. Assalamu alaikum.
To, astaghfirullah. Ni ma na ƙara astaghfirullah. Insha Allah, kamar yadda aka sani, muna da baƙi da yawa, amma duka kalmomin alkhairi ne, duk da wasu mun zaɓi cewa su za su gabatar mana da addu'a, wasu kuma za su gabatar mana da jawabi insha Allah. Insha Allah za mu tafi zuwa ga Sayyidi Aliyu ya gabatar mana da jawabin da zai gabatar. Da Musa Malam Hassan ne, sai na tuna Malam Hassan yau shi ya mana jawabi mai tsayin gaske, kuma duka an amfana da jawabinsa. Allah ya saka masa da alkhairi, amma yana daga cikin wanda su za su gabatar mana da addu'a wanda muka zaɓa. Jazakumullahu khairan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A madadin watan shi Khalifa Sheikh Muhammad Nuruddin Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa da kuma tawagan 'yan uwa daga wanda muka taho da su kamar Muhammad Nafi'u da Ibrahim da kuma watan Sayyidi Muhammad Al-Amin da sauran 'yan uwa dai wanda muke tare da su gabaki ɗaya.
Malam Ibrahim Malam Usman mana Shagari.
Na'am, da Malam Usman. To muna karanta ma 'yan uwa gaisuwa irin ta addinin Musulunci, kuma muna watan gode ma Allah da ya sa muka zamo daga cikin waɗanda Allah ya ba su wannan dama na kaiwa ga wannan lokaci mai albarka a cikin wannan wata na Ramadana. Iyaka dai ya ishi mutum ya samu kansa abin alfahari, watan a ce ya samu kansa yana daga cikin wanda yake cikin wannan harka, shine harkar neman sanin ilimin addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, watan kamar yadda Alƙur'ani ya ce mana, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kul ka yadda ka mutu sai dai ka samu kanka kana daga cikin musulmai. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce watan kun aliman aw muta'alliman aw muhibban aw mustami'an wala takun al-khamisa fatahalika. Watan duk yanda za a yi ka samu kanka a matakin farko shine ka zama malami, kamar yadda shi a Sayyidi Muhammadu Nasir yake wannan jagoranci. Idan babu ilimi aka ce zai zauna a nan ma ba zai zauna ba. To wajibin farko shine Watan shi ya ɗauke ma, tunda dama farali ne wanda ke na kifaya. Samun cewa shi ya yi karatun ya ɗauke nauyin wannan ma wasu. In an samu wanda ya ba da karatu, to sai kuma a samu waɗanda za su zama masu neman karatu. Idan baka samu kanka a wannan ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka zamo mai zuwa wajen jin karatu din, kamar yadda yanzu gashi nan mutane da yawa bayan Allah sun halarta. Sai kuma in baka samu kanka a wannan ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka zamo mai son karatun. Watan kana son masu zuwa su je su ɗauki karatun, kana son kuma masu ba da karatun. In kana son su, da ka taimake su. Yanzu muke jin yake faɗa daga cikin alkhairai na 'yan uwa, akwai wanda ko in ya ji abin da yake so na littafi sai ya tura tun daga ƙasan waje ya kawo masa. Kaga wani idan baya son karatun, sai in ya ji abin da yake so na shashanci ne zai kawo masa. To ka samu kanka kana daga cikin wanda yake son ilimi, za ka samu dama ka taimaka wa masu ba da ilimin ko kuma masu zuwa saurari watan karatun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kul ka yadda ka zama mutum na biyar, zaka halaka, zaka zama rafkananne. Shine kai ba mai ilimi ba, malami ba, kai ba mai ilimi ba, kai ba kuma mai sauraron ilimi ba, kai kuma watan ba mai son masu ilimi ba. To kaga wannan ka zama halakakke. To wannan yana nuna cewa duk wanda ya samu halartar wannan wajen baya daga cikin wayannan na biyar ɗin nan, alhamdulillah. Kuma mutanen wannan anguwa gaskiya muna gode muku, watan kun nuna cewa akwai alkhairi a cikin wannan anguwa. Dan duk da kaga ana zuwa ana jin menene Allah Ubangiji watan ya aiko da shi a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, watan alama ne na taskiya wanda Allah ya ma al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To muna gode muku da wannan karamci, kamar yadda khalifa ya faɗa ce a gode muku, kuma muna daɗa watan nusar da ƴan uwa da Allah mu kama ilimi sosai sosai. Ilimin nan kuma duka fanni guda biyu, da ilimi na watan addini da ilimi na zamani, shine abin da zai taimake mu ya zo cewa mun kafa alkhairi abin da muke. Shi kuma muna masa addu'a Allah ya ƙara cire haskensa zuwa ga watan wajen da shi ma bai sani ba, da shi da masu taimaka masa irin su watan alarma Malam Hassan Gwani da makamantansu, tawagansu. Allah Ubangiji ya haskaka muku, ya ba ku watan mutane waɗanda suke masu albarka wanda su ma za su taimake ku. Alhamdulillah, kamar yadda watan Sayyidi Muhammad Yusuf ya faɗa, ni ma ina cigaba cewa astaghfirullah al-ali al-azima. Alhamdulillah.
To insha Allah, kamar yadda muka sani, muna tare da malamai da yawa, akwai sharifai kuma jinayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, muna musu maraba na musamman. Muna kuma ƙara godiya musamman shi aramma Shumal Abdulrahman, bana tun daga Ghana ya taso ya taho domin kawai ya halarci wannan tafsirin tare da mu. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya ƙara haskensa shi ma, Allah ya kuma ya ƙara mai ɗaukaka albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai wanda suka ba mu gudunmawa na musamman, musamman a media, wanda ba za mu manta da su a cikin wannan ayyukan ba. Duk abubuwan da ake yi in ba media la'alla ba zai tafi ba. Akwai irin su shi mai ɗauka mana karatun sai di Malam Abdul Fati, zai zo na a yi da shi a nan, ya je a yi da shi a gida, kuma duk bai yi rauni ba wannan wata na bayan ya tafi ya ja sallah tukun ya dawo kuma a sake yin karatun Ashifa. To Allah ya saka musu da alkhairi da sauran ruwan tawagan da muke tahowa da su, su sai di Malam Hamza da sai di Malam Ismail Abi Talib da shauransu, duka Allah ya saka musu alkhairi. Akwai kuma wayanda sun shafi media, musamman abin da ya shafi Facebook da TikTok da WhatsApp, irin su Sayyidi Hamza, akwai Sayyidi Ibrahim wanda yake Katsina, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda yana da ƙoƙari na da himman gaske. Na ga ya sake buɗe wani TV Alfurqan, to Allah ya taimake shi. Akwai su sai da Sha'awanatu, wanda tana da ƙoƙari, suna da shafuffuka masu ƙarfi na yaɗa karatukan da ake na malamai daban-daban, wanda in kuɗi ne da a ɗauka a biya su ba zai yiwu ba. Aiki ne wanda ake yin shi da kuɗi da lokaci da tunani da komai da komai. A rana ɗaya za ka ga an bibi karatun malamai 10, kowanne an bi da data an sauke kuma an yi aiki a kayansa. Wayannan duka suna buƙatar mu musu addu'a na alkhairi, Allah ya biya musu buƙatunsu ɓoyayyu da bayyanannu, albarkan manzo Allah sallama. Su irin Sayyidi Umar Libya, su Abdul Bari da makamantansu suna nan da yawa da yawa wanda ban yi san ƙididdige su ba, da yan agajinmu, musamman agajinmu da suke tare da mu ko da yaushe, su Malam Uba suke kwamandin ɗin sha'anin, Allah ya saka musu da alkhairi.
Da kuma kwamiti namu na masallaci, ina jinjina wa kwamiti da yawa da aka ga ina jin wasu suna zagin kwamitin masallaci da yawa. Domin dai har yanzu Allah bai haɗa mu da wanda mu zaga bai dai mu yaba, domin suna iya ƙoƙari da mata da maza. Ranar Juma'a ne, ni ban taɓa zuwa na ga masallacin nan a wani yanayi wanda bai yi ba. Wannan kaga ba ƙaramin abin mu gode wa Allah ba ne. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, albarkacin Annabi Muhammadu, albarkacin Alqur'ani. Har yanzu akwai wanda muke sawa a addu'a. Akwai ya shi Sayyida Bibi, wanda yar maulanmu Sheikh Sani Awwal, wanda kowa ya san Sheikh Sani Awwal ɗaya daga cikin sakatare ko in ce hadiman maulanmu Sheikh Ibrahim ne, kuma tana nan a cikin wannan gari mai albarka, tana kuma fatan addu'o'i na alkhairi, mu ma tana mana, Allah ya ja kwanakinta ita ma. Akwai Alhaji Muhammad Hayatu da sauran yan uwa da suka turo addu'o'i, suna neman addu'o'i da yawa, duka za mu jumlace ku, za mu haɗa a cikin addu'an nan ne da mu yanzu za mu yi sallah. Idan an idar, muna da malaman da su gabata mana da addu'a. Na farko muna da Malam Hamza namu na wannan masallaci, yana cikin wanda za su mana addu'a. Akwai Imam Mar Rabi'u, wanda shi ma zai gabatar mana da addu'a, muna tare da shi a wannan waje mai albarka. Akwai Malam Adam Wasai, wanda zai gabatar mana shi ma da addu'a a wannan masallaci mai albarka. Akwai Malam Shehi, wanda shi ma ya zo a matsayinsa kuma ya wakilci mahaifinsa Sheikh Sama'ila Bajoga, wanda shi ma zai gabatar mana da addu'a a wannan waje. Daga nan kuma sai wanda Allah ya nufa insha Allah. Akwai yan uwa da suke ƙoƙari, wanda suke dafa cikin wannan al'amarin, su dan uwa Alhaji Gali, su ma muna tare da su a wannan waje, duk da na manta ban ambaci sunan su ba. Akwai su Sayyidi Al-Mukhtar, su Sayyidi Abba, Sayyidi Zaidu, Sayyidi Mustafa, Sa'adu, dukan su muna tare da su ko da yaushe. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. A wannan lokacin nake ce da kowa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya so saduwan mu a wani lokaci. Masha Allah. Sai a yi sallah tukunna sai mu yi addu'a.